الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu dare ne na Lahadi 21 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 25 ga watan Jun shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kuma yadda muka sani, wannan littafi yana karantar da mu idan aka ce salafiya, me ake nufi da salafiya, me ake nufi da salafiyanci, su wane ne salaf? In ka gane wannan, to wannan manhaji ana yin shi da gaske ne, saboda shi ne addinin da annabi ya zo da shi, kuma haka annabi ya rayu har ya koma ga Allah. Shi sa a yau munafukai da azzalumai da kafirai na kowane ɓangare ba waɗanda suke ƙi a ransu, suke ganin cewa addininsu na kafirci da fasikanci da zalunci da son zuciya an zo za a ga bayan shi irin wanda suka ce a koma a kwaikwayi addini kamar yadda annabi. Amma idan aka ce za a yi addini irin yadda waɗannan mashirmanta suke yi, kowa ya zo da yadda ya fahimta da yadda tunani yake a cikin zuciyar shi ya yi addini, daga Isra'ila ma sai a kawo muku gudunmuwan yin irin wannan addinin. Ai ina gaya muku gaskiya. Amma mu addininmu na musulunci da manzon Allah ya zo da shi, to irin wannan addinin ne muke son al'umma su bar duk wani hayaniya na yau su kama wannan addinin. Addini ne na zaman lafiya, addini ne na mutunta ɗan adam, addini ne na son juna, addini ne na yin ma waɗanda ma ba musulmi ba adalci, addini ne na kiran mutane cikin lalama, addini ne na tausasawa, addini ne na kula da zumunci da haƙƙin masu ƙananan ƙarfi. A nuna maka yadda za ka bauta ma Allah tsab, da yadda za ka kira wanda ba kai ba ya fahimci addinin. Haka annabi ya yi da shi da sahabban shi suka mamaye duniya baki ɗaya. Ba sa zagin kowa, ba sa cin mutuncin kowa, ba sa cin dukiyan kowa, ba sa zubar da jinin kowa, ba su raina kowa ba, sai kowa ya yi sha'awan abin da suka zo da shi. An gane? Duk jihadin da annabi ya yi, annabi fa ya yi wannan jihadin ne don kare kai. Ba inda za ka zo da cewa annabi ya yi jihadi da ya je tsokano wani, in kuma ka san wajen gaya mana. Ba inda annabi ya je ya kaddamar da jihadi don kawai ya zubar da jinin mutane, don kawai ya kwashi dukiyar mutane. Manzon Allah bai taɓa yin wannan ba, sai dai in an kawo mai hari ya tsaya kare kanshi. Kuma wannan alo na duniya an yadda da wannan, dokan duniya ta yadda da kariyan kai. In ya ji labarin ga waɗanda suke shirin za su kawo mai hari, shine annabi sai ya zabar ya je tara kanshi. Amma haka saddan ana zaune salin alin, wai annabi ya ɗauki makami ya kai ma wani wai dan bai musulunta ba hari, babu wannan, ba taɓa yi ba. Kuma duk wanda ya ce kuma ƙarya ne, na ƙalubalance shi ya zo ya kare kanshi. Annabi fa in ya je gari da shi da sahabban shi, abin da suke gaya wa mutanen wannan garin shine ku zo ku musulunta, ai ta masu wa'azi. In suka yi da suka musulunta sai ce to da Allah ku yi hijira ku dawo inda muke. In suka ce za su zauna a garuruwansu sai ce su zauna, amma dai in wani abu ya same su shi ba ruwan shi. Kun ji ɗaya? Idan suka ce ba za su musulunta ba sai ce to ku ba da jizya, ku zauna a cikin addininku, kuma in kuka biya jizyan nan za mu tsare ku, in an kawo muku hari za mu zo mu ba ku tsaro da kariya mai maganin waɗanda za su kashe ku. Kuma fa suna addininsu na maguzanci.
Ko suna addininsu na Kiristanci, ko suna addininsu na Yahudanci, ko ma me suke yi. Sannan suna da daman su ɗibo kayan siyarwansu su zo garuruwan musulmi su siyar. Musulmi suna da daman su ɗibi nasu kayan saidawan su je garuruwan su je su siyar. Kowa yana cikin aminci da son juna. Wannan shine addinin musulunci. In ga annabi ya kara, wallahi su ne suka tsokana. Duk lalama an bi sun ƙi su bi. Wannan shine salafiyanci. Amma yanzu ka je ka samu waɗannan da aka riga aka ziga, aka riga aka tunzura su, aka riga aka ɓata musu rai, aka nuna masa ai zubar da jinin mutane a ƙasa shine aikin annabi, ba yanda za a yi su fahimci wannan lalaman, dan ban san me yake ce ma jihadi ba, ballantana su fahimci menene matakan jihadi, menene ƙa'idojin jihadi, su wane ne ke yin jihadi, su ake kaddamar da jihadi a kansu, in an fita jihadi dawa dawa ake karawa, dawa dawa ne ba a karawa da shi. Duk wannan ka'ida da wannan tsarin ba san shi ba. A musulunci duk yanda yaƙi ya yaƙi ba kashe mace sai in ta fito tana yaƙi ne, ba kashe ƙaramin yaro sai in ya fito yana yaƙi ne, ba kashe malaman addinin waɗancan mutane sai sun fito suna yaƙi ne, ba a kashe mutane da daman gaske a bisa tsari da lissafi, ba a ƙona kasuwanninsu, ba a ƙona masu gidajensu, ba a ƙona masu makarantunsu, ba a ƙona ma'aikatan gwamnatoci, ba a rushe gadoji, duk wasu kayan amfanin al'umma ba a ɓata su. In ka ga an ɓata ɗaya daga cikin waɗannan, to sun zama sansani ne da ake fakewa da su ake kai ma musulmi hari. Amma ba haka ba wani dalilin da za a ce a je tashar mota a jefa bom, a je a jefa bom a makaranta, a jefa bom a asibiti, a jefa bom a coci, a jefa a masallaci. Mutum bai da inda zai je samu aminci. Wannan da kalman Allah na rantse da Alkur'ani ba annabi ya zo da wannan addinin ba. Ba inda aka zo da wannan addinin. Musulmi bai tsira ba, wanda bai zama musulmi ba shi ma bai tsira ba. A ina ake wannan? In haka addinin yake, annabi ya zauna da Yahudawa a garin Makka, a garin Madina, har daga cikin yaran da ke mai aiki a gida ai akwai ba Yahude, kun san haka. Ya kwanta rashin lafiya, manzo Allah ya je dubo shi. Na bai je gaida ba Yahude. Latijan ashaddan nasu adawatan lil ladzina amanu al yahud. Allah madaukin sarki ya ce cikin waɗanda suka fi ƙin jinin musulmi a duniya ba kaman ba Yahude. Yanzu ba khawarije in ya ji wannan kalmomi da muke faɗi, ji zai kaman ya mutu. Ya ce za a hana aikin Allah. Haka ake aikin Allah. Wannan abubuwan da mutane suke ji tsoron Allah, ku sani Allah maɗaukin sarki zai tambaye ku. Ba haka manzan Allah ya ba, an muku ƙarya. Shi za ka je karanta littafin kai tunanin makomanka kafin ka tada bom ɗin. Mun gano wannan da kyau ko? Kai tunanin ina Allah zai saka kafin kai tafjiri. Ba wannan cin aƙidanmu na salafiyanci sam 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 jama'a, babu. Amma kuma a lokaci ɗaya mu ba mu yi da cin zarafin kuma kanmu da kuma addininmu ba, ba mu da taɓa mutuncinmu ba. In kai wannan za mu bi haƙƙinmu a bisa yadda dokan ƙasa ta tsara. An gano wannan da kyau ku? Kar kuma ka zo ka ce ai ku ba masu addini ba ne, ai ya kamata a ce ku zo masu haƙuri. A'a, ai haƙurin kenan da kai ka taka dokan ƙasa kai mana, sai mu bi dokan ƙasa mu nemo haƙƙinmu. An gano wannan da kyau ku? To ya za ku je gwamnati kotu irin wannan na ɗagutu? Sai mu ce ƙwarai da gaske za mu je, saboda malamanmu su Muhammad Nasir Din Albani sun yi bayani akan cewa ya halatta a je. Shi yasa akwai ƙasar ɗin shi da zan fito muku da shi wanda yake bayanin in ta kuke sai kun je irin waɗannan kotuna akwai halaccin ku je da shari'o'i da komi da komi. Yasa mutane suna faɗin abubuwa ne da jahilci da ka ba san menene suke a cikin addini ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. A bayan da malai mana bayani dangane da ma'anan kalmar as-salaf, to na biyu malai ce izharun mazhabus salaf, bayyana da haɓaka na wannan manhaji da wannan mazhabi na salaf, wa bayanin mawqifihim, da bayanin haƙiƙan matsayi na salaf ko na salafiyya min ahalil bida'i, daga 'yan bida'a. Shi yasa na fara gaya muku mu ba ga tsarinmu a shimfiɗa da sharan bage da na yanzu, don mu ba khawarij ba ne, mu ba rawafid ba ne, mu ba 'yan shi'a ba ne, mu ba mu'tazila ba ne, mu ba jabariya ba ne, mu ba murji'a ba ne, mu ba kullabiya ba ne, mu ba ash'ariya ba ne, mu ba maturidiya ba ne. Duk waɗannan ɓatattun da suka ɓata addini, suka gurɓata shi, waɗanda ba musulmi ba suka kasa ganin ƙyallin musulunci balantana su musulunta, mu ba su ba ne. An gano wannan da kyau ku?
Shi yasa muka ce mu za mu yi addini ne irin na annabi. Kun gano wannan da kyau? Shi yasa wani Bayahude Michael Hart yake cewa yau da annabin Larabawa yana raye, hatsaniyan da ke duniya, ya ce cikin minti 5 da ya warware komi, wa huwa muttaki'un yashrabu shayi. Yana kishin gidan ɗan tambulan ɗin shi na shayi, zai ce ga yanda zai, ga yanda zai, ga yanda zai, ga yanda zai, kuma komai clear. Amma yanzu ga majalisar ɗinki duniya, ga majalisar ɗinki Afirka, na ɗinke ƙasashen Larabawa, na ɗinke Asia, na ɗinke ƙasashen Turai, na ɗinke musulunci, na ɗinke kafirci, duk sun haɗu, amma gaba ɗaya sun ƙara rikice duniya ne. Ko ina sun fasa, saboda kowa ya sa son zuciyan shi, kowa ya sa sarrin shi, kowa ya sa ƙabilanci, kowa ya sa ƙiyayya. An waye gari an lalata komi. Yanzu an koma jahiliya batatan mutane suke yi. Shi yasa ana buƙatan wannan manhaji, kuma ba kowa ne zai zo ya rungumi wannan manhaji ya amfanar da al'umma ba. Irin ku matasa kuke da lokaci, kuke da dama. A daina wasa da tunaninku, a sa ku zama 'yan oda, ba sana'a, ba karatun boko, ba karatun addini, ba girmama na gaba. Ka gaya man da haka ne za ka zo kai amfani. Haka manzo Allah yi. Mu fa yanzu muna son mu nuna maka hatta kwanciyar baccinka sai a nuna maka yadda manzon Allah yi. Komi kawai za ka koma ne irin na manzon Allah kawai. Wannan shine salafiyanci, komi irin nashi kawai. Yayi mu'amala da mutane. Kiristoci Najran sai da suka zo suka zauna kwana 17 a masallacin Annabi suke kwana, shi ke masa abinci, shi ke masa gomi. A yanzu a iya yin haka? Taro ne za mu yi fa da wasu mutane suka zo masallacin nan, sai na ga wata mata daga cikin tim ɗin taron ta tsaya gefe a waje. Na ce yaya? Suka ce ai kirista ce. Na ke ba da ke cikin taron ba? Ta ce tana cikin. Ce bismillah ki shigo. Ta yi mamaki, ta ce duk inda suka je za su yi taron nan a waje suke barinta, kuma ita ce sakatariyansu. Ba ta taɓa ganin inda aka yi mata mutunci aka ce ta shigo. Ta sa wani takalmi duk ta ɗaure kafanta, sai ka ce wata akuya duk ta ci mimi. Na ce za ta ce takalmi, ce shigo da abinki. Ta zo ta zauna, aka yi bayani, ba wacce ta fahimci inda ma muka sa ma gaba irinta. Ita da suke ƙoƙarin su kora. Duk musulmin da suke hana ta shiga masallatansu, ina suke? Ina ayan Allah da ya ce wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalaman lahi summa ablighuhu ma'amanahu zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Suna ina? Duk wanda ka taba sai ce innamal mushrikuna najasun, sai jahilai shi Allahu akbar, shikenan ya kai su ya baro. Kun fahimci wannan? Idan kafiri ya nemi ya zo ya ji zancen Allah, aka ce ka bashi dama, ka bashi tsaro, ka bashi aminci, ka girmama shi, ka martaba shi, ya ji zancen Allah, sannan ka ɗauke shi ka kai cikin aminci. Allah ce dan ba su san me kuka zo da shi na alherin ba ne. In suka fahimta za su fi kowa runguman shi. Umar ba faɗa suke da addinin ba, da ya fahimci addinin bai zama ɗaya daga cikin khalifofi ba, da tsiya aka musuntar da Umar. Jama'a annabi, muna roƙon Allah ya sa mutanenmu su fahimci addinin musulunci ɗan lalama ne shi, ɗan girma da arziki ne shi, ɗan mutunci ne, ɗan mutunta jama'a ne. Allah ya taimake mu. Malai ce ƙalar Rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce alaikum bi sunnati, lallai wajibinku ne bin sunnata. Jama'a ku tsaya ku fahimci, in baka zo ka ce annabi ya ce, ba fa shawara ake baka ba. An gano wannan da kyau ku? Don ku fahimci saɓanin fahimtan ku na da, ana nuna mutane wai in hadisi ya zo annabi ya ce kaza to cinke ne, ka zaɓa ne ka ga dama ka bi, ba ka san me kake yi ba. Kaga yadda ka san soja ba da umarni ga ƙaramin kurtu a bariki, yana dama ya ce ba zai yi ba, ko bai gane ba sai ce yes sir. Haka yanzu janar zai zo ce ku buɗe hanya, a ce ba za a buɗe ba.
Misali, a ce 'yan ƙato da gora su tara hanya, wai ba za a wuce ba. Mun gano wannan da ke ko? Sai lieutenant janar ya zo ya ce a buɗe hanyar nan, ba za a buɗe ta ba. Wani ya ce no sa. A za a ce ranka ya daɗe, ai sun tara hanya, ga su can sun ce ba za ka wuce ba. Ana ganin shawara shine a juya. Ya kalle ka ya ce kana nufin janar ya juya? Dan an shirya kashe janar, an kai ma janar hari, eh, sai janar ya juya. Ai sunan barikin garin nan No Going Back, in ba ku sani ba, kuma a bayan gidan oga take, kuma saboda batan basira. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Shi yasa ya yi overcharging su ne, shi yasa har ya zama cajin ya over, suke ganin za su iya kai ma hafsan hafsoshin soja ma hari. Shine sun kai ma kowa, sun ji daɗi, sun ci mutuncin kowa. To mu ba haka aƙidar mu take ba, mu masu girmama kowa ne. To haka idan annabi ya ce ai kaza ko, kaga wannan umarnin ko, magana ya ƙare, dole ne a yi. Yanzu annabi yana sallah yana jilsatul istiraha misali, haka ne? Ba fa shawara ake baka ba, kuma ba roƙonka arziki ake ba. In dai kana son ka shiga aljanna in ka mutu ko, to haka za ka yi. Shikenan, alaikum bi sunnati. Wannan fi'il amrin ne lil wujubi, ba fi'il amr ba ne dan ka zaɓa. A'a. Ba wani abin da ya kau da shi daga wajibci. Ya ce alaikum, lallai a kanku dole ku bi sunnata. Sai ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnan khalifofi na shiryayyu, almahadiyina, waɗanda shiryayyu ne masu shiryarwa. Khulafa sunna annabi suka ɗora mutane a kan shi. An gane? Suke ƙoƙarin bayyana ma al'umma yadda za a fahimci addini, don su suka zauna da annabi, sun fi kowa sanin manzon Allah. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? Allah ya taimake mu. Tamassaku biha, annabi ya ce ku yi riko da wannan sunnan gam. Jama'a, sunna fa ana riƙe ta menene? Gagdagam. Saboda ina ganin ga fatsotsi nan, jam'in fatsa kenan, ga ashuta nan, ga koma nan na masu farautan imaninka. Shi'a sun watsu, khawarij yan Boko Haram sun watsu, mu'tazila masu musun sufofi sun watsu, duk wani takadari mai halartar da haram sun watsu, masu kafarta musulmi sun wai kai ake son a farauta, shi kuma manzon Allah yana ta ƙoƙarin baka kariya. To sunnan nan sai ka riƙe ta gam, in ba ka ba yan cakulukundi sannan sai sun raba ka da ita. Duk yanda za a sama shakka, duk yanda za a sama shubuha, duk yanda za a yi ƙoƙarin sa ka ki ɗan uwanka, za su yi ƙoƙarin su sa ka domin su janye ka daga gaban manzon Allah su kai ka gaban Iblis. Ina gaya maka sai ka yi da gaske. Allah ya taimake mu. Ya ce tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajis. In ku riƙe gan sai ku sa matauni. Ka dai san duk abin da ya shiga tsakanin mataunai taraman haƙoranka, wannan sai dai Allah ya ƙwace shi. Mun gano wannan da kyau ku? Kaga in dai mutum ya riƙe ƙashin nan, in aka ja aka ja sai dai a haƙuri. Kaga annabi da yake ya san ilimin kimiyyan baki sai bai ce ka riƙe shi da haƙorinka ba. So dan ka datse aka ja za a iya fitar da wannan haƙoran na gaba. Amma mataunai akwai wanda ya sai ja sai fitar da su. Mun gano wannan? In baka gane ba, sa hannunka a mataunin na kusa da kai ya dan ciza haka ya riƙe. Yanzu aka ji ya fara neman agaji. Allah ya sa mu dace. To haka ake riƙe sunna katakam. Wa iyyakum, ya ce a hir ɗinku, ka shedunku, ku shiga taitayinku, wa muhdathatil umuri, daga abubuwan da aka ƙirƙiro, bid'a, ƙirƙirarrun abubuwa da aka kawo cikin addini. Ya kamata mu zama natsatsu, kar mu zama shashashai. Yan bid'a sai zo sai ce ai fanka ma bid'a ne, wutar lantarki ma bid'a ne, microphone ma bid'a ne, hawa jirgin sama a je aikin haji bid'a ne. Sai mu ce lallai shiru. Dalili ya ƙwace maka, za ka yi shirme, baka iya usulul fiqh ba. Malaman usulu cewa suka yi al'aslu fi kulli shay'in al-ibaha, komi na rayuwar musulmi halal ne, illa iza dalla dalilu ala tahrimihi, sai in dalili ya zo. Shi ko dalili Allah ya ce, annabi ya ce, a bisa fahimtar magabata.
In sun ce haram ne, kana da dalili kawo. In ko babu, halal ne a ta yi. Ibada shine me? Komi haram ne. Al'asal fi kulli shay'in alhadar. Komi kul ka yi shi. Almahadhur illa idza dalla dalilu ala ibahatihi. Sai in dalili ya ce kai komi tawaqqufi za ka yi. An gane? To sai suka juya, sai suka ɗauko ƙa'idan addini suka sa a cikin mu'amala, ƙa'idan mu'amala suka sa a cikin me? Addini. Shi sa ke shan wahala. Ƙiri-ƙiri mutum sai je sai ɗauko bida'a, ya ɗauka komi al'asali fi dini al'ibaha ne. Rayuwa kuma sai suka matse ta, suka kuntata ta. Kana magana sai a ce maka zuhudu gudun duniya. In ga sai mota mai kyau a ce baka zuhudu. Mun gano wannan da kyau ko? In ka kalli goshin wata yar budurwa ta burge ka, ka je ka kwaso, sai a ce baka gudun duniya. Ka komi dai kawai saka cikin fitina. Sun ɗauki ƙa'idan addini sun sa a rayuwa, suka takure matasa, matasa har su ga addinin ba na yi ba ne, suka tsere. Suka ɗibo ƙa'idojin rayuwa suka sa a cikin addini, suka gurɓata addinin duka. Yasa ɗan bida an ka kwantar da shi ya rasa yadda zai yi, sai ya ce maka abu kaza ma da kake bid'a ne. Irin yadda annabi ya kada waɗancan nasara na jiran da suka zo muƙabala da shi, da suka ji zafin kaye suka ce duk ma wani manzo ma ƙarya yake yi. Aka ce Musa fa, suka ce da shi. Kaga rashin ɗa'a kenan. Fa inna kulla muhdasatin bid'a, duk wani abin da aka ƙirƙiro a cikin addini bid'a ne. Dan Fodiyo ya ce mecece bid'a? Shay'un fi dini yushbihu ay yakuna minhu wa laysa min. Abin da ake ce ma bid'a, a ƙirƙiro wani abu cikin addini, ka duba ka kalli wannan abin bai kama da addini ba, wannan shine me? Bid'a. Wa kullu bid'atin dalala, duk inda bid'a take mecece? Bata ce. A wani hadisi ya ce wa kullu dalalatin finnar. Jama'a muna fahimtar wannan? Bayan da za a yadda mutum ya zo da bid'a a karɓa a yaki da shi. Bid'a ba addini ba ne, ita ta mai da musulmi da addini baya. Su suka kawo duk waɗannan fitintinin da ake ciki da wannan yaƙe-yaƙen da ake ciki. Dole sai an yaƙi bid'a. Ko malaman bid'a su yi ƙoƙari su taimaki ƙasan nan don Allah su daina wannan bid'ar. Don bid'a na fusata Allah, bid'a na haifar da talauci da kunci a cikin al'umma. Allah ka raba mu da bid'a da shirka da bin son zuciya da fasikanci da zalunci da mara miyagun al'adu baya. Wani hadisi al-Imam Ahmad ya fitar da shi da al-Imam Abu Dawud da Ibn Majah. Al-Imam Darimi ma ya fitar da hadisin da Ibn Hibban da wasunsu. Wa huwa hadisun sahihun. Malai hadisi ne ingantacce. Wa qad qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi wasfil firqatin najiya. Annabi yayi bayani lokacin da yake siffanta firqatun najiya. Wa qad qila lahu, aka ce mashi man hiya ya Rasulallah? Su waɗannan firqatun najiya mun ji bayanin su a baya ko? To ma'aikin Allah, su wane ne waɗannan? Sai ce ma ana alaihi wa ashabi, abin da ni da sahabbai na muke a kai. Kaga annabi ya shaidi har bayan bayan shi sahabbai suna kan addini. Duk wanda ya zo ce maka sahabi bai kan addini, sai mu ce da kai da annabi waye fi sani? Ai daga bayan annabi sun canza. Annabi ya ce ni da sahabbai na. Inda sai ce abin da nake a kai a yanzu, sai ce wa ashabi. Kuma nan hadisi ya zo cikin Bukhari muka karanta da ku, annabi ya mafarki har zuwa zamanin khalifa Yazidu al'ummai suna kan addini, domin ya yi mafarki ya gansa a kan jiragen ruwan yaƙi za su je jihadin ɗaga addinin Allah. Ya miƙe yana dariya, yana murmushi, yana jin daɗi, har ya ba da labari. An yi wannan ko ba yi ba? Sannan lokacin da aka zo haka gwalalan Handak, aka gaya ma annabi ga wani dutse an gani, da ya ɗauka ya zo ya saru dutse, dutse ya wuta, ya ce mun ci baharsa da yaƙi. Kisra kenan. Dutse ya ƙara wuta da annabi ya saka mai nauyi, ya ce mun ci Rumawa da yaƙi. Kaisar kenan. Munafukai suna gefe suna ta kaji cika baki. Muna nan fitsari za ka sai da ɗan rakiya, wai ya ce ya ci Amerika da Ingila yaƙi. Dama su ba san mutuncin masu mutunci ba. Munafiki bai da kunya ko misƙala zarrata, ga tsoro kamar farar kura. Wa qala Ibn Mas'ud rahima radiyallahu anhu, Ibn Mas'udin Allah ya ji kanshi ya ce man kana mustannan falyastanna biman qad mat. Duk wanda sunna zai yi to ya koyi sunnan wanda suka gabata suka mutu. Ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Ya ce gayyan Annabi Muhammadu kenan. Kanu khairu hazihil umma, sun kasance su ne mafi alkhairin wannan al'umman baki ɗaya. Wa abarraha quluban, sun fi su gaba ɗaya tsarkin zuciya. An gano wannan da kyau ko? Duk wanda ka gani a duniyan nan kowa bai cimma sahabban manzon Allah ba. Mun gane? Wa a'a maquha ilman, sun fi kowa zurfin ilimi. Wa aqalluha takallufan, sun fi kowa sauƙin ɗaura wahala ga mutane. Qaumun, su sabon nan wasu tawaga ne da ikhtarahumullahu li suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya zaɓe su domin su zama aminan annabin shi. Wa naqali dinihi, suka zama kuma su ne jajirtattun da suka ɗauko addinin daga gare shi zuwa ga 'yan baya. Fatashabbahu bi akhlaqihim, Ibn Mas'udin ya ce ku kwaikwayi ɗabi'unsu, wa tara'iqahum, da hanyar da suka gudanar da addini, fahum kanu alal hudal mustaqim, domin su suna kan shiriya madaidaiciya, wanda ba su ba sai dai koya daga gare su. In ka aje tafarkin su kuma ka zan ɓatacce. Jama'ar Annabi, kun fahimci wannan? Wannan shine addinin da Annabi ya zo da shi. Kun ga yadda ya zo ya sharhin shi a taƙaice. To a wani hadisi ne Ibnu Mas'udin ya ce wai al'amarin ku zai kasance ne idan zamani ya muku tsawo, kamar yadda Annabi ya ce man ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kasira. Duk wanda ya rayuwa ta tsawo zai ga saɓani da rarrabuwa da yawa. Sai ce fa alaikum bi sunnati. Annabi ya yi da ka shiga cikin wannan saɓanin, ka shiga wannan rabuwa, sunnan shi ce ka makale ma. Ibn Mas'ud ya ce lokacin da alarmomin ku za su yawa, shugabanninku za su yawa, masu yin gaskiya cikin addini za su yi kaɗan, sannan za a riƙa neman duniya da abin da ake neman lahira da shi. Mun gano wannan? Aka ce shi wannan al'amari zai kasance. Ya bayani tsabe ce za a zo a tozarta sunna, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Abubuwan da ya faɗa a cikin wannan hadisin ana yanzu ko ba a yi? Kowa yanzu ya iya katin Alkur'ani, amma fahimtar Alkur'anin a bisa fahimtar magabata fa sai wane da wane kuma. A zo a ce ga abin da Annabi ya ce, wani ya ce aje na annaba ɗauki na wani. Ba shiritan da ake ba kenan yanzu. Haka ji musulmi yana kabbara wai an ce aje maganar manzon Allah. Ka ji musulmi wai yana ma wannan maganan kabbara, kalmar ridda. Daidai ne wannan maganan fa da cire Muhammadun Rasulullahi fa. Ina gaya muku. Bayan al'umman Musa da Isa sanda suka ji siffofin sahabbai a cikin littattafansu, guri suka yi ina da ma an jawo zamaninsu, an taɓo zamanin sahabbai sun zama su ne sahabban manzan Allah. Suna fatan haka irin yadda suka ji siffofin manzan Allah, Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari, kun ji ɗaya, rahma'u bainahum, kun ji biyu, tarahum ruk'an sujjadan yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asar sujudi dhalika mathaluhum fi tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi yujibu az-zurra liyaghiza bihimul kuffar. Duk wanda yake kin sahabi da nassin Alkur'ani Allah ya ce mashi arni. In ma kai shakkan arni ne, kai ma arni. Wanda ya shakkan arnancin ga shi ma ar, domin ya musu Alkur'ani ya ce liyagiza bihimul, Allah ya ce yi masa tanadin aljanna, ya kaza kaza kaza. Sai wani arne cikin yan Shi'a sai zo sai ya ce ai an ce minhum, wannan min at-tabi'idiyya ne. Muka ce ina ka koyi nahau, ina ka koyi Arabiya, bayan malamin ku bai iya katu ba wasali ba. Wannan ana ce mata minni silatun ne lita'kidil kalam litakhassusihim bizikr. Ta zo ne don ta karfafi maganan kuma ta keɓance sahabbai da su kaɗai Allah yake. Kai da ni ba za mu shiga ba, domin waɗannan manya ne, BIP kenan, tawagan manzan Allah, sai dai mu kwaikwaye su mu biyo bayansu. Allah ka ƙara masu ɗaukaka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.